Yauwa, na ƙara dawowa da yau da darasinmu da za mu yi insha Allahu a kayin candlestick. Candlestick, me candlestick? Candlestick dai most mutane da suke gani, wasu in suka ga wannan layi layin kamar wannan kenan, waɗannan sai su ce wai me wannan ma, me yake nufi? Ba su san ma me yake representing ba. Most especially kowa ka ji yana ganin haka. To yau dai za mu yi magana a kayan me candlestick a kai. In da ku duba da ku ga wannan, na nemo wannan Bible, candlestick Bible ɗin ne wanda Munehisa Homma, wani ɗan Japan ne wanda the most successful trader in history da yayi tun zamanin da kenan, wanda ana ittifaqin ya bar maƙudan kuɗi a 'ya'yansa da sauran mutanensa, a sauran familinsa gaba ɗaya. To za mu yi magana akan me candlestick da yake working a kai. So in za ku duba nan wajen, yana magana ne a kan history na candlestick ɗin da aka fara da kuma tun 1654, lokacin da rice trading na 'yan Japanese suke yi a kai. Shi wannan Munehisa Homma nan, he accumulated more than, ya bar up to the $10 billion a familinsa gaba ɗaya. In za ku duba ku ga $10 billion a kuɗinmu na yau ba ƙaramin kuɗi ba ne da ake juyawa. Ko dukiyar Dangote wanda ya fi kowa kuɗi a Afirka daga ɗan tafi $10 billion ɗin a kai. So bari mu je mu cikin. So nan kawai na san da yawa da sun san fahimci me dai ake nufi a kan me candlestick, me candlestick a kai wasu, amma ban ce duka ba. Kamar yadda maganar na yi a baya, wasu ma ba su san ma, ba sa ma gane me candlestick ɗin, ya yake working, ya yake faruwa a kai. To a nan in za ku duba ku gani, kawai dan yi amfani ne da ɗan yi magana da yaren mu na Hausa a kai, duk da ma na san wasu sun san me duk ake nufi in suka ga waɗannan rubutun a kai. To Japanese candlestick are formed using the open, high, low and close of the chosen time frame. To a nan yana nufin Japanese candlestick da ake wannan ɗinsu a kai, ko kuma ce candlestick in fact ma generally kenan, yana buɗewa ne open, high, low, sannan ya buɗe daga sama, wani ya buɗe daga ƙasa, wani ya close daga sama, wani ya close ka yanayin time frame da kai choosing a kai. So for example, a ce wannan shine mu ɗauke shi shine a matsayin bullish candlestick, wannan mu ɗauke shi a matsayin bearish candlestick. To abu ɗaya da za ka yi noticing a kai, bullish candlestick shine green kenan da muka fi a preferable ɗinsa a cikin exchange. Wannan duk da ma za ka iya customizing ɗinsu ka canza naka a kai. Bullish candlestick yakan buɗewa daga ƙasa ne haka. In ya buɗe daga ƙasa zai ja, zai yi closing a sama. Shi kuma while shi bearish candlestick zai buɗe daga sama ne sai kuma ya yi close a ƙasa kamar haka. Yanzu wannan ya buɗe daga nan, zai tashi zai zo nan. In ya zo nan, in ya samu wani abu za su rufe shi a kai. In ya rufe a kai, shi kuma wannan zai buɗe daga ƙasa ne sai ya zo sai ya rufe a, zai buɗe daga sama sai ya rufe a ƙasa nake nufi kenan. Wannan muna ya iya kiran sa samar G green kenan. Wannan za mu iya samar red, shine bearish kenan. To abu ɗayan da ku duba ku gani a nan wajen, ga su low, open, yayi close a can. Nan yayi open, yayi close a nan wajen. Yayi close a nan, yayi open a nan, yayi close a nan, yayi open a nan wajen. Wannan kuma ɗan jirar da kuke ganin ta akan kiranta shadow, amma akan kiranta wani lokacin wick. Muna kiranta da wick wani lokacin, amma akan kiranta da shadow a kai. To yanzu abu ɗaya, bari mu je mu cikin chart namu sai mu identify ɗin wasu candlestick da za mu iya ganin daga yadda suka buɗe a small time frame da nan suka mana su kenan a kai. Yauwa, so nan kamar duk wanne kuka gani, na mai da time frame ɗin ya koma 1 minute ne a kai. Kowane candle ɗaya ya representing ɗin 1 minute ne. 1 minute, 1 minute, 1 minute, 1 minute. Wannan wanda bearish yake kai kenan. Yanzu za ku ga yanzu ya cika min saura sakwanni. Yanzu za ku ga wani ya buɗe a kai. Za ku ga wani ya buɗe yanzu nan. Wannan baƙin zai kulle, wani zai buɗe yanzu. Kun ga wani baƙi ya ƙara buɗewa, ya buɗe daga sama ya jawo ƙasa, bearish kenan.
Kun ga yanzu amma ya ƙara canjawa, wick ɗin ya tura shi yayi sama a kai. Da ku ga yanda yake tafiya a kai. To haka ake monitoring ɗin suya candlestick suke ko ya suke forming a kai. Shi wannan shine candlestick. Za ku ga wani yana da jela haka, iya da wick ɗin sai body. Wani kuma bashi da jelan, za ku ga ko ƴar ƙarama ce, ko kuma wani yakan zo a saman babu jelan, a ƙasan kuma sai a samu jela. Wani kuma yakan zo duka complete ɗin sama babu shi da jela, amma ba a cika akasari ba a cika samun su ba haka. Wani kuma zai zo da doguwar jela amma bodin ɗan ƙarami ne a kai. To yanzu dai da mu ƙara zooming mu dudduba ku ga yanayin wasu candlestick ɗin da suke forming a kai. Fatan dai na ga kuna gani, kuna fahimtar ya suke working a kai su waɗannan candlestick ɗin duka. Da mu koma last chart ɗinmu, za mu ga yadda yake tafiya a kai, kowanne da yadda yake buɗewa da kuma yanayin da yake tashi yake ja a kai. So zan tsaya daga haka a kayan, kamar introduction to candlestick ne wannan nake a kai. Sannan please subscribe to our YouTube channel. Subscribe shine zai ƙara mana motivation ɗin abin da muke yi.